Wasu 'yan bindiga a daren ranar Alhamis sun kutsa cikin Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Osara a garin Okene na jihar Kogi, inda suka sace wasu ɗalibai. Wata majiya daga jami'ar ta ce 'yan bindigar sun kutsa cikin jami'ar da misalin ƙarfe 9 na daren jiya, a sa'ilin da ɗalibai ke karatun jarabawan da za su fara nan kusa. Majiyar ta ce 'yan bindigar sun ɓulla cikin jami'ar ne daga cikin daji, inda suka zarce cikin wasu ɗakunan lacca guda uku, sannan suka fara harbin cikin iska. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta nuna ɓacin ranta akan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, inda ta zarge shi da yunƙurin kawo tsaiko a shari'ar ƙarar da hukumar EFCC ta shigar a kansa. A hukuncin da mai shari'a Emeka Nwite ya zartar a yau Juma'a, ya jaddada hukuncin da kotun ta zartas a ranar 17 ga watan Afrilu, wanda ta umarci hukumomin tsaro da su kama shi tare da kawo mata shi a gabanta domin amsa tuhumomi guda 19 da ke jiransa. Allah ya yi wa ɗan majalisar wakilai ta Najeriya mai wakiltar mazaɓar Garki da Babura, Isa Dogon Yaro rasuwa a yau Juma'a. Ɗaya daga cikin abokanan aikinsa Muhammad Bello El-Rufa'i ne ya wallafa sanarwar rasuwan tasa a shafinsa na Facebook a safiyar yau Juma'a. Shi ma shugaban kwamitin watsa labarai na majalisar, Akin Rotimi, ya tabbatar da rasuwan tasa, inda ya ƙara da cewa mamacin ya rasu yana da shekaru 46 a duniya kuma ya bar mata da 'ya'ya. Hukumar shirya zaɓen ƙasar Chadi ta bayyana shugaban mulkin sojin ƙasar, Mahamat Deby Itno, a matsayin ɗan takarar da ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka kaɗa a ranar Litinin. Hukumar ta ce Deby ya samu kashi 61 a cikin ɗari na gaba ɗayan ƙuri'un da aka kaɗa, inda mai bi masa kuma babban abokin hamayyarsa Firayim Minista Succès Masra ya samu kashi 18.5 a cikin ɗari. Sai dai Masra ɗin ya zargi an tafka maguɗi a zaɓen tun ma kafin a sanar da sakamakon. Allah ya yi wa tsohon ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles Ibrahim Babangida rasuwa sakamakon mummunan hatsarin da ya rutsa da shi a kan titin Kaduna zuwa Zaria. Rahotannin sun bayyana cewa Ibrahim ya gamu da hatsarin motar ne tare da yayansa Tijjani Babangida, tsohon ɗan ƙwallon ƙafar Super Eagles. A wani bayani da Celestine Babayaro ya fitar ya ce, Ibrahim ya rasu nan take, inda aka tafi da Tijjani Babangida da iyalansa zuwa asibiti. An yi jana'izarsa a yau bayan sallar Juma'a a Kaduna.